Wannan bidiyon ci gaban bidiyon mu ne mai suna Duniyar Wata, kuma a cikinsa za mu ji abubuwan al'ajabi da suka faru a lokacin da ba wata da kuma lokacin wanzuwarsa. Kai dai kasance tare da tashar Duniyar Mu domin samun ɗimbin labaran al'ajabi. Idan kuma kana so ka san wata a matakin farko, to kalli wannan bidiyon namu mai suna Abin Mamaki Game da Wata. Akwai tarin bayanai a game da samuwar wata tun tsawon dubunnan shekaru da suka shuɗe daga bakin ƙabilu kala-kala da ke faɗin duniya. Kalandar ƙirga ranakun ƙabilar da ake kira da Tiwanaku 'yan ƙasar Bolivia an yi ta ne tun lokacin da ba wata a sama. Kuma hotunan zanunnukan gun na cewa wata ya samu ne kimanin shekaru 11,500 da suka shuɗe. A tsakiyar surƙuƙin tsaunukan ƙasar Girka da ake kiran gun da suna Arcadia, ƙabilar na cewa sun ji daga kakannin kakanninsu cewa shekaru da yawa da suka wuce babu wata a sararin samaniya. Kazalika, ƙabilar Zulu da ke Afirka ta Kudu suna da cikakken tarihin samuwar gari a cikin wata tare da ababen bautarsu da ke cikinsa. Ababen bautar nasu suna da kamar mutane, amma kuma fatar su irin ta maciji ce, kuma sun fi mutane tsayi, suna kuma da amalanke mai tashi sama. Kana jin wannan labari nasu za ka san suna magana ne akan aliens jinsin reptilians a taƙaice. A labarinsu suna cewa an kawo wata ne inda yake yanzu daga wata tauraruwa tun tsawon karnuka masu yawa da suka shuɗe. Wannan labari na ƙabilar Zulu ya yi kama da tarihin da ke cikin littattafan taɓo wadda ya fi kowanne rubutu daɗewa a duniya na tsofin ƙabilar Sumeria da na Mesopotamia. Ƙabilar Zulu na cewa kawowa wata inda yake a yanzu ya jawo ɓarkewar masifin da suka hallaka kusan duk duniya. Nan ne ƙarshen zamanin zinare wadda ake cewa end of the golden age. Don haka duniya ta canza sosai bayan samuwar wata, in ji malaman Zulawa. Labarin ababen bautar ƙabilar Indiyawa shi ma ya yi daidai da wannan bayanin game da yadda kimanin shekaru 11,000 ababen bautarsu da suke kira da suna Naga, masu jiki rabi mutum rabi maciji, suka mulki Indiyawa. Idan ka bi diddigin sarsalar tarihin addinin Hindu, za ka ci karo da dukkanin allolinsu aliens ne, domin akwai zaninnika ba adadi da ke nuna hotunansu a jikin gininnikan duwatsunsu. Kuma a jikin hotunan za ka ga inda allolin nasu suke tuka jirage wadda Indiyawa suke kira da suna Limana. Za kuma ka gansu da makamai iri ɗaya da na wannan zamanin. Sannan za ka ga hotunan injina da na'urori ba adadi a tare da hotunan allolin, ko in ce aliens ɗin.
Did Lord Shiva come from a distant planet in a spacecraft and land on Earth? Did he help humans get civilized? Is this why he's shown with advanced devices strapped onto him? We think if you look on the other side, again, you can see the exact same detail, the same gear-like gadget, and something is being released from it. There's absolutely no doubt in my mind that this is some type of advanced technology.
Kuma dai a dalilin samuwar wata ne duniya ta hautsina kudu ta dawo arewa. Ka ji dalilin da yasa ake samun manya-manyan garuruwan duwatsu a ƙarƙashin tekuna, kuma haka ne yasa ake samun ƙasusuwan manya-manyan dabbobin ruwa irin su kifi a tsakiyar Saharar Afirka. Haka ce dai kuma ta sa ake samun manyan birane a ƙarƙashin ƙanƙarar cibiyar duniya ta kudu, wato Antarctica. Kabilar Zulu na cewa lokacin da ruwa ya shafe duniya, sai sauran allolinsu da ke ƙasa suka hau amalankensu mai tashi zuwa sama suka koma cikin wata. In dai har wata ya kasance cewa jirgin 'yan sama jannati ne, to haka ka iya warware duk wani ruɗani da muke da shi a game da shi. Misali, yadda kan wata yake da ƙarfi sosai fiye da cikinsa, kamar dai yadda duk wanda zai ƙera jirgi zai yi, to fasalin da zai yi kenan. Da kuma matsalar yadda babu ruwa akan wata, amma kuma muke iya ganin sinadaran ruwa na wanzuwa a kansa. Sa'an nan tiririn gas ɗin da ke fita daga kan wata na iya samuwa ne daga injinan da ke cikinsa. Babu adadin mutane suna ganin abubuwa da ba su samuwa haka kawai, face ƙera su aka yi musamman akan watan. Har da hukumar NASA shekara ɗaya kafin tura mutane kan wata ta fidda rahoton ganin fitilu sama da guda 500 akan watan. Tun daga wannan lokaci har ya zuwa yau, Ana ganin waɗannan fitilu lokaci zuwa lokaci. Abin al'ajabin bai tsaya a nan ba. Ɗaruruwan masu hangen wata ta cikin madubin hangen nesa da ma hukumar sararin samaniyar Amurka NASA na rawaito ganin shu'uman na'urori a kan wata. Baya ga kafaffun dogayen ƙarafa da ke kan wata, akwai kuma alamun dalar pyramid da alamun rusasshen birni. Kazalika wani mai suna Dr. Frank Harris ya gano wani baƙin abu a kan watan dai mai tsayin da ya kai mil 250 da kuma faɗin mil 50. A tare da ɗimbin hotunan wani abu mai kama da tarin ƙarafa. Babu wuya ka ga rami ya bayyana akan wata cikin wani ɗan ƙaramin lokaci kuma sai ka ga ya ɓace ɓat. Akwai kuma wani ƙaton rami da ke kama da ƙofar shiga cikinsa, shi ma yakan buɗe na tsawon lokaci sai kuma ya rufe kamar ba a taɓa ganin wata ƙofa a gurin ba. Dukkanin hukumomi, ciki har da hukumar NASA, sun gamsu cewa tabbas cikin wata a rarake yake. Duk da cewa muna sane da cewa hukumomi ba za su taɓa sanar da al'umma gaskiyar manyan ababen al'ajabin da yake ɗauke da shi ba. Shin ka taɓa tambayar kanka cewa me yasa sama da shekaru 40 da suka shuɗe ɗan adam bai ƙara komawa kan wata ba? Duk kuwa da ɗimbin nasarori da muka samu a fannin kimiyya da fasaha sama da wancan lokacin? Hatta kulawar da ake ba duniyar Mars ta fi wadda ake ba wata, duk da ya fi ta kusa da mu nesa ba kusa ba. Shin ko dai mazauna kan wata ba su yi maraba da mu ba ne? A sa'ilin da hukumar NASA ke nuna wa duniya abin da ke faruwa a kan wata kai tsaye yayin da ta tura 'yan sama jannatinta, mutane ba adadi sun ga lokacin da ɗaya daga cikin 'yan sama jannatin ya sunkuya ya ɗauko kwalbar gilashi mai kama da kwalbar lemo a kan watan, tare da cewa, "My God, I don't believe it, look at this." Ma'ana, ikon Allah, anya kuwa zan yarda da abin da nake gani? Kalli wannan fa, yana faɗa wa abokin aikinsa kenan. Yana rufe baki sai hoton bidiyon ya ɗauke har tsawon mintuna 2 kafin ya dawo. Lokacin da 'yan sama jannatin Apollo na 11 suka isa kan wata, tun kafin su sauka, babban su mai suna Neil Armstrong ya fara wata magana wadda masarrafar bayanai da ke ƙasa, Mission Control, suka yi maza suka kashe domin kada gama garin mutane su saurari abin da ake faɗa. Sai dai duk da haka hirar ta fita ta barauniyar hanya, kuma ga yadda ta kasance a taƙaice. Ɗan sama jannati: "What the hell was it? That is all I want to know." Masarrafa: "What is it?" Ɗan sama jannati: "These babies were huge, sir, enormous. Oh God, you don't believe it. I'm telling you, there are other spacecraft out there, lying off on the far side of the crater edge. They are on the moon watching us." In muka fassara da Hausa, cewa ya yi, "Me wannan? Kawai so nake na san me." Sai masu sarrafa da ke ƙasa suka ce da shi, "Menene, ko mu ce me ka gani?" Sai ya sake cewa, "Waɗannan abubuwa manya ne, oga, gawurtattu ne, ikon Allah, ba za ka taɓa yarda da ni ba in na faɗa ma akwai wasu jirage a nan sun yi layi a can bakin ramin, ashe suna nan kan wata suna kallon mu." Kazalika kuma abokin tafiyar Mr. Armstrong mai suna Buzz Aldrin yana buɗe ƙofar jirgin su bayan saukarsa akan wata ya ce abin da ya fara gani shine wata halitta mai kama da alien jinsin grey yana kallonsa daga gefe. In ka kalli bidiyon su bayan sun dawo daga kan wata, 'yan jaridu suna hira da su. Ko baka karanci ilimin halayya ba, ka san akwai abin da suke ɓoyewa, domin babu wata walwala ko ƙwarin gwiwa a tare da su. Kamar dai an tursasa su ne akan kar su faɗi gaskiyar abin da ya faru. A irin sinadarin da muka samu akan wata akwai titanium da uranium da kuma neptunium. Waɗannan ba sa samuwa haka kawai, dole sai dai in wani ne ya gauraya su. Kaga hakan kenan na nuna mana cewa akwai wadda yake gauraya su akan watan kenan. Ko ka taɓa yin tunanin dalilin da ya sa wata yake nuna wa duniya fuska ɗaya kawai ba tare da ya juyo ɗaya ɓangaren ba? Ko kun san cewa irin ƙasar da aka ɗebo a kan wata na tattare da sinadarin ƙarafa? To amma abin mamakin shine duk tsawon shekarun da aka shafe wannan ƙarafa ba su taɓa yin tsatsa ba, domin su na musamman ne. Ƙarfe ɗaya ne a duniyar mu yake da irin wannan kamar, shine ƙatoton ginshikin da ke birnin New Delhi a ƙasar India, wadda ya shafe shekaru dubunnai kuma har ya zuwa yanzu ba a da tabbacin waye ya kafa shi kuma meye dalilin kafa shi. Kuma ba wadda ya san dalilin da ya sa baya tsatsa duk da jimawarsa a sararin farfajiya idda kullum ruwa da rana suke dukansa. Daga ɓangaren tsaunin F9 da ke kan wata ya fi ko'ina zazzafan tururin da ke fitowa daga cikin wata.
A ganinka me zai sa tururi fitowa daga cikin wata matuƙar dai ba wani abu ake a cikinsa ba? A ci gaban wannan bidiyon mai suna Aliens akan wata, za mu ƙara kawo muku wasu hujjoji masu abin mamaki. Ana tare.